Amurka ta sanar da shirin ƙaƙaba sabbin takunkuman tattalin arziki a kan Iran, yayin da ita ma Iran ɗin ta yi barazanar ɗaukar wani babban mataki. Ukraine na karɓar bakuncin manyan ƙasashen nahiyar Turai masu goyon bayanta, inda take neman ƙarin makaman kare kanta. New Zealand na shirin hana yara amfani da shafukan sada zumunta. Amurka ta sanar da shirin ƙaƙaba sabbin takunkuman tattalin arziki a kan Iran a wani mataki da ta bayyana a matsayin mafi tsauri da aka taɓa ɗauka a kan ƙasar. Ana da saran sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent zai bayyana cikakkun matakan a yau Litinin, waɗanda za su kuma shafi ƙasashe waɗanda ke ci gaba da hulɗar kasuwanci da Iran ɗin. Daga nata ɓangaren, hukumar wato gwamnatin Iran ta yi barazanar dakatar da jigilar man fetur ta tekun Fasha idan abin da ta kira yaƙin tattalin arziki a kanta ya ci gaba. Matakin na zuwa ne yayin da tattaunawar kai tsaye tsakanin Amurka da Iran ɗin ta tsaya cak bayan watanni na rikici. Ƙasar China dai ta buƙaci da a warware takaddamar ta hanyar diflomasiya ne, yayin da Pakistan ke ci gaba da ƙoƙari na shiga tsakanin ɓangarorin biyu. A wannan Litinin wato gwamnatin Ukraine na karɓar bakoncin taron manyan ƙasashen Turai waɗanda ke goyon bayanta. Taron na ƙungiyar ƙasashen da ke marawa Ukraine ɗin baya, waɗanda suka haɗa da Birtaniya da Faransa da Jamus, waɗanda kuwa ƙasashen ke jagoranta, na gudana ne a daidai lokacin da yaƙin da Rasha ta kaddamar yau sama da shekaru 4 akan Ukraine ɗin ke ƙara tsananta. Ukraine da yana fatan taron zai taimaka mata wajen samun ƙarin makamai na kariya daga hare-hare ta sama, tare ma da ƙara matsin lamba a kan Rasha. Firaministan Birtaniya Andy Baham, wato Burnham, zai yi ziyararsa ta farko zuwa wata ƙasar tun bayan hawansa kan kujerar mulki domin halartar wannan taron. Ana da gudanar da taron ne a daidai ranar cika shekaru 35 da ƙasar Ukraine ta ayyana 'yancin kanta daga tarayyar Soviet, wato a ranar 24 kenan na watan Agustan shekarar 1991. To ana shan labaran duniyar ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnati a New Zealand na shirin hana yara 'yan ƙasa da shekaru 16 da haifuwa amfani da shafukan sada zumunta na zamani. A yau ne gwamnatin ta New Zealand ta gabatar da ƙudurin doka akan matakin a gaban majalisa, wanda zai shafi manyan kafafe na sada zumunta irin su Facebook da Instagram da TikTok gami da Snapchat. Da wannan matakin da ya New Zealand ɗin za ta bi sahun ƙasar Australia ne, wadda a watan Disamba bara ta zama ƙasa ta farko a duniya da ta hana yara 'yan ƙasa da shekaru 16 da a haihuwa sukunin amfani da shafukan na sada zumunta. Tuni kuma dai wasu ƙasashe ciki har da Faransa da Birtaniya da Kanada suka sanar da ɗaukar makamantan waɗannan matakai. Ƙungiyar SOS Mediterranean mai ceto a teku ta koka kan yadda barazana ke ƙara kamari a tsakiyar tekun Baharum. Ƙungiyar, wadda ta shafe kusan shekaru 10 tana aikin ceto kuma ceto bakin haure a tekun, ta ce ana ƙara fuskantar tsaurara matakai wato da tashin hankali wajen tare kwale-kwalen bakin haure, baya ga bin jiragen ceto da ake yi. Ƙungiyar dai ta ɗaura alhakin waɗannan matakai ne akan wasu ɓangarori daga Libya da kuma wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A baya-bayan nan dai hukumar kula da ƙaura ta duniya wato IMO ta bayyana cewa adadin bakin hauren da ke mutuwa a tsakiyar tekun Baharum ya ƙaru matuƙa, duk da raguwar yawan masu ƙoƙarin tsallakawa saboda tsaurara manufofin ƙasashen Turai akan bakin haure. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za a ji yadda hare-haren da Isra'ila ta kai kan Siriya cikin 'yan kwanakin nan Suka rura wutar tankiya da kuma takun saƙa tsakanin ƙasar da wato sauran ƙasashe, musamman Turkiyya. Akwai ma rahoto kan yadda gobarar daji ta yi ta'annati a wasu ƙasashen nahiyar Turai a wannan shekara. Amma yanzu za mu faro ne daga Najeriya, inda a jihohin Gombe da Borno da kuma Yobe waɗanda ke arewa maso gabashin Najeriya aka samu ɓullar matsalar ciwon ido mai saurin yaɗuwa wanda aka fi sani da Apollo, wanda kuma hakan ya sa al'umma cikin mawuyacin hali. Daga Maiduguri, wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da rahoto.
Wannan cutar Apollo yakan kumburar da rufin ido, yakan sa ido yayi ja, yakan sa ido yayi hawaye.
Nurse Hauwa da muke nan ta sashin kula da rashin lafiyar idanu a asibitin koyarwa na jami'ar jihar Gombe. Yanzu haka dai cutar ta Apollo tana yaɗuwa kamar wutar daji a tsakanin jihohin arewacin Najeriya. A jihar Yobe, musamman a garin Potiskum, an samu rahotannin mutane da ke fama da jajayen idanuwa da kumburin ido da ke musu kaikayi da ciwo da zubar hawaye da kwantsa. Haka lamarin yake a jihohin Borno da Gombe, inda mutane da dama ke fama da wannan cuta ta ido mai saurin yaɗuwa, inda suka cika asibitoci domin samun kulawar likita. Malama Aishatu Muhammad wata uwa ce da 'yarta ta kamu da wannan cuta.
Ta dawo daga makaranta tana ƙaiƙaye ido, sai idon yayi ja, sai muka ɗauke ta muka kai ta asibiti wurin doctor. Da aka gwada ta sai aka ce wannan Apollo ne. Sai likita ya bamu magani, sai kuma ya bamu shawarwari saboda yadda za mu kula kada sauran yara na gida su kamu.
Shi kuma Ijarafu Osinari da ya sha fama da wannan cutar ya bayyana min irin ukubar da ya sha.
Na sha wahala ciwon ido na. Sati na ɗaya da wani abu ba abin da nake gani, kuma ga family, in ka zanna a gida gashi nan dai kawai muna nuna mazantaka mu fita, in mun fita mun je mu tafiya kaɗan akan rana, mun zo mu kwanta da dare, ga zafi zai nuna maka da dare ma domin ya sha wuya, da safe kwanta zai rurrufe idonka.
Dr. Amina Baba Abdullahi ƙwararriyar likitar ido ce da ke aiki a asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri, ta bayyana min abin da yake haifar da cutar.
Apollo cuta ce da ke kama mutane, ana yawan ganin su kwanan nan. Cuta ce da viruses ke haifar da shi. Idan ya kama mutum, akan so mutum ya yi ƙoƙari, ya ƙoƙari ya san yadda zai yi ba zai komar da wannan cutan wani ma daban ya kama shi ba.
Masana lafiya sun shawarci jama'a da su riƙa wanke hannu da sabulu da ruwa mai tsafta tare da gujewa taba ido. Dr. Amina Baba Abdullahi ta ba da shawara kan abin da ya kamata mutane su yi a wannan lokacin dangane da wannan cuta.
Wasu abubuwan da mutane suke yi, wasu ɗabi'u da suke yi, suke sa wasu magunguna a gida, wasu ma su sa lemun tsami ko su sa zamzam ko su sa wannan da wancan. Duk wannan ba shi ba ne ba. Su gaggauta su zo asibiti a duba su, saboda wannan cutan yakan iya yin kama da wani cuta daban. Amma mu in muka gani za mu gane cewa wannan shine cutar Apollo, kuma sai mu ba da daidai iya maganin da ya kamata a bashi.
Hukumomin lafiya sun gargaɗi jama'a da kada su sanya abubuwa kamar fitsari da nono ko kashin saniya ko kuma ruwan batir a cikin ido, saboda hakan ka iya haifar da mummunar illa. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga Najeriya za mu je Nijar, inda fafutukar sauya tunanin al'umma a game da irin mummunar al'ada da aka saba da ita a baya ta nuna fifiko a kan dangi da 'yan uwa ko aminai wajen samun matsayi ko aiki maimakon cancanta da hukumomi da 'yan gwagwarmaya ke yi na ci gaba da fuskantar tarnaƙi a Nijar ɗin. Wakilinmu a mai Salisu Bukari ya yi mana nazari kan wannan batu.
Da dama daga cikin masu ikirarin cewa an kasa samun ci gaba, su kansu babu wani abin da suke yi da zai sa a ci gaban, ko da kuwa a mataki ne na unguwarsu ba ma na ƙasa ba. Ga Dr. Atto na Maiwa, masanin dokokin shari'a kuma malami a jami'ar birnin Tawa, watsi da son rai tare da aiki da gaskiya shine zai sa a samu ci gaba.
Yau in akwai wani canji da ya kamata a yi shine yaƙan mugayen halaye, kuma a duk lokacin da a yanayin jagoranci aka kasance da 'yan gata da waɗanda ba su da galihu, to dole ne a samu mummuna halaye su haɓaka. Kenan in dai aka tsabtace tsarin jagorancin bariki kuma aka tsabtace tahiyar shari'a, za a iya gyara mummunan halayen da yau suka kasance tarnaƙi ga tahiyar ci gaban ƙasa.
Sautari za ka ga har ma wasu na zargin wasu 'yan ƙungiyoyin fararen hula da.
Da rashin kataɓus wajen kare haƙƙoƙin jama'a, wanda ma wasu ke cewa akasari suna kokowanne don samun mukami, yayin da wasu ke ganin cewa akwai ƙungiyoyi masu kima amma kuma wani lokacin ba a sauraron su, wanda a cewar Madam Halima Salisu, wadda ta taɓa riƙe mukamin shugabar gunduma a Yamai, a yanzu take ci gaba da fafutuka ta yanar gizo don ganin jama'a sun sauya tunani. Ala tilas sai fa da kyaukyawan misali.
Ba a sake ƙasa in mutane ba su sake nazarin su ba su sake lissahin su ba. Yau ba abin da ya ɓata garin nan kaman wannan ɗan gidan wannan ne, in ɗauke shi in sa shi haka tunda ɗan uwana ne, koko a wannan ya kamata a bashi aikin nan saboda na san shi, na san baban shi. Kenan bai kamata ba yau abin da aka yi yaƙin shi jiya ana ƙoƙarin a yi yaƙin shi, amma sai abin ya zamanto kamar ya daskare. Kamata ya duk wanda aka kama da laifi a mishi hukuncin da zai sa wani gobe zai ce lalle rawa ta sake tun da kiɗi ya sake.
Duk da ƙoƙarin da ake na samun sauyi mai armashi, wasu da dama na nuna halaye da ke nuni da cewa ƙarara ba sa buƙatar wannan sauyi, inda son kai ke yin rinjaye ga son ƙasa. Alhaji Umaru ɗan madamin Damagaram na ganin cewa rashin cikakkar juriya na rage imani.
Kamar angulu ce ake yi da kan zabo. Su manyan suna son ƙasa ta gyaru, amma ƙasa ta ƙi ta gyaru. Ko kuma ka ga ƙasar suna son manyan su gyaru, manyan ba su gyaru ba. Idan ma'aikacin gwamnati yana jin tsoron ya karɓi cin hanci da rashawa, to zai kiyaye doka kuma talaka zai samu sauƙi. Kuma idan ƙabilu na cikin ƙasa ba su girmama juna ba, ka ji mutum farta ya buɗe baki ya ce maka ai ni ban na jin harshen ka. To kaga wannan ma matsala ce babba da ya kamata a gane da cewa uwa ɗaya uba ɗaya muke, Nijar ɗin nan dai ƙasar mu ce.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a jamhuriyar Nijar ɗin, a yankin Damagaram, manoma da ke yankunan karkara ne ke hali na zulumi bayan da tsuntsaye suka yi wa amfanin gonansu ƙawanya, wanda har yanzu kuwa aka gaza magance wannan matsala. Wakilinmu Larwana Malam Hammi ya aiko mana da ƙarin bayani.
Manoman wasu garuruwan ƙananan hukumomin Guna da Kolaram ne dai da ke cikin gundumar Murya wannan matsala ta mamayar tsuntsaye da ke zaman babbar barazana ga manoma da amfanin gona ta shafa a daidai lokacin da cimakar damana ta kama hanyar nuna, musamman gero da ke zaman jigo abin dogaro ga mazauna karkara. Sani Dogo na zangon Hammado na daga cikin manoman da suka fara bayyana fargabansu game da ɓullar tsuntsayen.
Gaskiya tsuntsayen nan suna ba mu tsoro.
Ya ce gaskiya tsuntsayen nan suna ba mu tsoro, su taso daga kudancinmu su nufi arewa, akwai wani kiri su je can su yi barna, su dawo kudu makwanarsu. Arewacinmu inda ke da kwai kiri suna yin barna, mu wajen mu geran bai kai ga nuna ba, amma muna tsoro, muna dai haɗuwa a masallatai muna addu'o'i.
Masallaci muna yin addu'o'i.
To amma ga mai martaba Musa Mato Sarkin Guna, daga samun rahotannin bullar tsuntsayen suka umarci talakawa su tashi da roƙon Allah tun kafin a je ko ina.
Tabbas an samu.
Ya ce tabbas an samu bullar wannan tsuntsaye wanda muke iyaka da su, mu farka daga kwana a yi ta roƙon Allah, domin makwabcinka in gemunsa ya kama da wuta to sai ka sa naka ruwa kai ma.
Ka zuba naka ruwa kai ma.
Sani Umaru da ke zaman tsofan magajin garin Guna cewa ya yi mutanen garuruwa da dama ne ke cikin damuwa game da bullar waɗannan tsuntsaye, inda ma ya ce tsuntsayen idan duhu ya shiga suna fakewa cikin fadama kafin safiya ta yi su fantsama cikin gonakin manoma.
Mutane na garuruwa da dama sun gaya mini.
Ya ce mutanen garuruwa da dama sun sanar da shi abin yana damun su. Ya ce inda dai damanar ta fi zama iyakarmu da karamar hukumar Kolaram daga wajen Ifadala zuwa Guna zuwa Barago, nan ne inda abin ya fi tsamari. Shi tsuntsu dai ga al'ada inda akwai kiri yana zuwa. To amma wannan karan tsuntsayen ne suka yi yawa sosai, ba irin yadda aka saba ganin su ba.
Ba irin yadda aka saba ganin su ba.
Ganin yadda wannan matsala ta shafi wasu daga cikin manoman zangon Hammado, na ji ta bakin wakiltaccen karamar hukumar Kolaram Kyaftan Hassan Hammani don jin matakin da za su ɗauka tare da hukumar gidan gona da ma'aikatar kashe kwari.
A zan kina na wani
Ya ce tuni jami'in gidan gonarmu na karamar hukumar Kolaram ya je ya gani, in dai ba an gano inda tsuntsayen suke kwana ba, to abin zai wuya a haka da suke wucewa, domin ba sa sauka bisa cimaka a yankinmu, barantana a feshe gonakin. A yanzu dai ana bibiyar tsuntsayen a gano inda suke kwana da inda suke ɓanna, sai a ɗauki matakan ba sani ba sabo.
Kwana ina suke banna.
A yanzu haka dai hankulan manoma da al'umma sun karkata ga hukumomi game da matakin da za su ɗauka na kandagarkin bazuwar matsalar. Larwana Mala Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To madalla, gaba kaɗan za mu ci gaba da rahotannin, amma kafin nan ga wannan.
Ana tare da sashen Hausa na DW da ke watsa muku shirin safe kai tsaye daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Ɗaruruwan yara da matasa na ci gaba da rayuwa a kan titunan Ceuta da ke a ƙasar Spain mai makwataka da Morocco, bayan yadda kwararar bakin haure daga Morocco zuwa yankin na Spain ta zarce ƙarfi na hukumomi. Ƙananan yara da dama, musamman 'yan mata, na fuskantar rashin matsuguni da matsalar yunwa da barazanar cin zarafi. Hawa'u Sama'ila na ɗauke da ƙarin bayani.
A wasu sassan Ceuta, wani birnin ƙasar Spain, musamman yankunan masana'antu, ana iya ganin ɗaruruwan yara da matasa suna rayuwa a kan tituna ba tare da matsugunni ko cikakkiyar kulawa ba. Daga cikinsu akwai ƙananan yara da suka shafe makonni suna jiran a ba su gurbi a cibiyoyin kula da ƙananan yara, amma kuma hukumomi na cewa cibiyoyin sun cika maƙil sakamakon yawan baƙin hauren da suka isa yankin. Halin da yaran ke ciki ya fi zama abin damuwa ga ƙananan 'yan mata. Wasu daga cikinsu na tsoron tafiya su kaɗai saboda barazanar cin zarafi. Wasu sun ce sun fuskanci cin zarafin tun bayan isar su yankin na Ceuta, yayin da wasu kuma suka san yaran da irin wannan lamarin ya shafa. Baya ga matsalar tsaro, yaran na fama da rashin muhimman abubuwa na rayuwa. A wasu wuraren da suke kwana babu banɗakuna, abin da ke tilasta masu zuwa filayen da ke kusa domin biyan buƙatarsu. Wasu na samun abinci sau ɗaya kacal a rana, sannan da dare su nemi inda za su kwanta a ƙasa. Hukumomi na nuna damuwa kan ƙaruwar cin zarafi mai nasaba da jinsi a yankin Ceuta. 'Yan sanda na binciken akalla ƙararraki 15 da ake zargin sun shafi cin zarafin mata da yara, yayin da ake fargabar cewa akwai wasu da dama da ba a kai rahotonsu ga hukumomi ba. Ma'aikatan lafiya a Ceuta ma sun ce a 'yan kwanakin nan sun kula da yara da ake zargin an ci zarafinsu, ciki har da wata yarinya 'yar shekara 12 da aka kai asibiti cikin firgici da kuka bayan da ake zargin an taɓa ta ta hanyar da bata dace ba. A ƙarshen watan Yuli, kusan baƙin haure 90,000 ne suka tsallaka iyakar Spain ba tare da izini ba. Yawancinsu sun riga sun bar yankin, amma masana na kiyasin cewa har yanzu akwai ƙananan yara tsakanin 3,000 zuwa 5,000 a Ceuta. Hukumomin yankin sun ce yawan mutanen da suke buƙatar kulawa ya zarce ƙarfinsu matuƙa, lamarin da ya sa ba sa iya samar wa ƙananan yara cikakkiyar kulawa da kariya. Gwamnatin tarayyar Spain na shirin rarraba yaran zuwa wasu sassan ƙasar domin rage cunkoso da nauyin da ke kan Ceuta. Sai dai hukumomin sun yi gargaɗin cewa aiwatar da wannan tsari na iya ɗaukar lokaci. A gefe guda kuma, hukumomin Ceuta na neman ɗaukar mataki cikin gaggawa, ciki har da haɗa yaran da iyalansu ko kuma mayar da su ƙarƙashin kulawar hukumomin jin ƙai na Maroko ta hanyar bin matakan da doka ta tanada. Sai dai da dama daga cikin yaran ba sa son su koma Morocco. Wasu na ganin tsallakawa zuwa Spain wata dama ce ta samun ingantaccen ilimi da kyakkyawar makoma.
To a gaida Hawa'u Sama'ila da wannan rahoto da ta haɗa mana. To a nan kuwa hare-haren da Isra'ila ta kai kan ƙasar Siriya a cikin 'yan kwanakin da suka gabata su ne suka rura wutar tankiya da kuma takun saka a tsakanin wato Isra'ila da Turkiya, wacce ta wato wacce ke baiwa sabuwar gwamnatin Siriya kariya da ma goyon baya. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, wato Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani daga Alkahira.
Wannan lamarin ya fito fili ne musamman bayan da dakarun Isra'ila suka kaddamar da jerin hare-hare kan filin jirgin saman dakarun Siriya na Abu Duhur da ke lardin Idlib kusa da iyakar ƙasar ta Siriya da Turkiya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu dai ya bayyana cewa ƙasar tasa ta kaddamar da waɗannan hare-haren ne don daƙile wani yunkuri da ƙasar Turkiya ke yi na tura dakarunta da ma kafa sansanin soji a wannan filin jirgin.
צבאית טורקית שיורדת דרומה.
Ya ce Isra'ila na ɗaukar Turkiya a yanzu a matsayin babbar maƙiya bayan Iran. Kasancewar Turkiya a ƙarƙashin jagorancin Erdogan ta zama tungar 'yan ta'addan ƙungiyar Hamas da na 'yan uwa musulmi Muslim Brothers. Ba za mu taɓa lamunta da duk wani yunkurin faɗaɗa ikon sojinta a kudancin Siriya ba.
של טורקיה להתבסס
Tuni dai gwamnatin Siriya ta musanta wannan zargin, yadda ta bayyana cewa ziyarar da manyan hafsoshin sojin Turkiya ke yi a kudancin ƙasar tata wani abu ne ba farau ba da aka saba yi yau da kullum tsakanin ɓangarorin biyu. A nata ɓangaren, ƙasar Turkiya Ta fito ta yi tir da harin da Isra'ilan ta kai kusa.